أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa ya nuna mana wannan muhimmiyar rana, ya tara mu a wannan ɗaki. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah muna gafara. Khutba yau insha Allah za ta tattauna kan hanyoyi ko kuma kaɗan daga cikin hanyoyin da kan taimaka ma mutum wajen nisantar aikata zunubi. Saninmu ne a matsayinmu na musulmi cewa aikata laifi kuma zunubi sabo ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'an nan illa yake haddasa ma bawa tun a duniyarsa balle kuma lahira. Sa'an nan da nassi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haramta a saba masa. Allah ya umarni a yi masa biyayya kuma ya haramta a saba masa. Dokoki ne ga sunan ya sanya, wani wurin ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wani wurin ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗancan iyakoki ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda haka nan kar ku ƙetara su, kar ku kekketa waɗannan dokoki. Wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗancan iyakoki ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kar ku kusance su. Saboda haka al'adar ɗan adam yana da al'ada ta aikata laifuka, ko dai saboda yanayin da Allah maɗaukin sarki ya halicce mu, mu masu rauni ne kuma mu ba ma'asumai ba ne ba, ma'ana ba a kare mu daga aikata zunubi ba, ko kuma saboda ganganci irin na ɗan adam, ko kuma saboda ƙetare iyaka irin na ɗan adam. To kullum da za a samu mutum yana aikata zunubi, to kar a sami mutum ya aikata shi saboda ganganci ko gadara, amma ya zama cewa bisa kuskure ya aikata zunubin, sannan yana tunawa ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idza zalamu anfusahum, alladhina, ayat suratu Ali Imran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su mu'minai su ne waɗanda yake idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waɗanda yake idan sun aikata wata alfasha ko suka zalunci kawunansu ta hanyar saba ma Allah madaukin sarki, zakarullaha, suna tuna Allah, saboda haka na sai su roki gafarar zunubansu, kuma wato babu mai gafarta zunubai sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To akwai hanyoyi da ke taimaka ma bawa ya nisanci sabon Allah madaukin sarki, waɗanda yake waɗannan hanyoyin suna da yawa, amma za a ambaci kaɗan daga cikin waɗannan hanyoyi domin ya zama mun yi amfani da su ko kuma mun kula da su domin su taimaka mana wajen nisantar saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai sanin tuna girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda duk laifin da mutum zai aikata, wanda yake saba mawa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan bawa yana tuna girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma ikon da Allah yake da shi na ya kama mutum a duk lokacin da ya so, wannan yana taimaka mutum ya nisanci saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da a matakinmu irin na 'yan adam, za ka ga cewa akwai abin da yake ba za ka iya aikata shi ba a gaban wane, kila ko mahaifi ko mahaifiya ko kane ko wani ɗan uwa ko wani aboki ko kuma wani mutum wanda yake kana ganin girmansa. Za ka ga cewa wannan abun babu yadda za a ka iya aikata shi ko da kana so a gaban shi, saboda girmama wannan mutumin da kake yi. To ya ina ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Idan a gaban ɗan adam ka ki aikata abu kaza saboda ganin girmansa, ina ga Allah wanda yake shi yana ganin ka da rana, yana ganin ka da daddare, yana ganin ka a ko ina, kuma ya san abin da ke cikin zuciyarka. Ashe da ɗan adam zai makan shi adalci, zai tuna makansa cewa idan har zan iya nisantar abu kaza ko ƙin aikata abu kaza saboda ganin idan wane, to ya zama wajibi a kaina in nisanci wannan abun saboda ganin girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda shi ya halicce ni, ya man ni'imomi da yawa waɗanda yake ban san iyakarsu ba, a matsayin godiya a gare shi, a matsayin bauta a gare shi, a matsayin girman ganin girmansa tabaraka wa ta'ala, a matsayin wanda yana da ikon yin komai akan bawa, wanda yake ga misalin da muka buga, shi wancan da ka ji nauyinsa baya da ikon yin abin da ya ga dama a kanka. Amma a yanzu yanzu idan Allah madaukin sarki ya so, yana iya kama mai zunubi, yana iya ɗaukar ran shi, yana iya nakasa shi, yana iya nutsar da shi a ƙasa, yana iya ko ne ya so. To mutum idan yana tuna wannan, yana tuna girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to yana taimaka mashi wajen nisantar aikata laifuka da aikata zunubai. Sannan dalili na biyu shine yana da alaƙa da ganin girman Ubangiji ɗin, domin ba shi kanshi zunubin ma mutum zai duba bai ga cewa a ai abu ne ɗan ƙarami ne, ai ɗan kaɗan ne, ba wani babban laifi ba ne, hasali ma kowa ma yana yi. Wannan yana daga cikin abin da mutane suke, ai kowa ma haka yake yi. To ina ruwanka da kowa haka yake yi? Idan ka mutu za a tambaye ka laifin da wani ke aikatawa, za a tambaye ka dalilin da wani bai yi kaza ba, ba za a tambaye ka ba. Kai abin da ka aikata shine za a tambaye ka. Saboda haka nan kada ka kafa hujja da ganin cewa kowa yana yi, ko kuma a zamani kawai ya rikice, kowa galibin mutane haka suke yin kaza, amma ko kuma ƙarancin girman zunubin. A'a, ka duba girman wanda kake saba mawa. Kaga idan mutum yana duba girman wanda yake saba mawa, to ba zai kaskantar da zunubi ba ko kaka yake. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku kashedi daga wulakanta ko kuma kaskantar da aiki na laifi. Kaga cewa a dan kankane ne, ai ba wani abu ne ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan su suke taruwa, kamar mutane ne sun sauka a cikin daji, sai wannan ya kawo itace guda, wannan ya kawo sanda ɗaya, wannan ya kawo kaza, wannan har su zo su tara itace mai yawa, su galgala wuta wanda yake za ta gallabe su. To haka aikata zunubi yake. Ka yi ɗan kaɗan yau baka tuba ba, ka sake aikatawa, kana ganin kankane ne, haka haka har sai su zo su taru har su rinjaye mutum, har zuciyar mutum ta zama ta yi baƙi ƙirin, har ta kai ga level ɗin da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da suke aikatawa yayi tsatsa a cikin zukatansu. To daga lokacin da zunubi yayi tsatsa, ya zama cewa zuciyar mutum gabaki ɗaya ta game da ɗigo-ɗigo na baki a sakamakon aikata zunubi, to mutum ya shiga cikin wani yanayi, ya shiga cikin wani hali, mummunan hali. Allah ta'ala ya tsare mu. Wata hanyar da ke taimaka mutum wajen nisantar aikata zunubi shine tuna mutuwa. Duk wanda zai tsaya tsakani da Allah ya tuna mutuwa, to wallahi sai ya ji cewa gaba ɗaya harkar duniyar nan ma ta fita, har ta fita ransa. Balle ma saboda neman ta ya rufe ido ya je ya saba ma Allah ta kowace hanya, ta hanyar saida kayayyaki waɗanda yake na jabu, ta hanyar yin algushu iri-iri, ta hanyar karɓan cin hanci da rashawa, ta hanyar 419 iri daban-daban, ta hanyar tsare hanya da makami da kidnapping mutane ko kuma yi masu fashi ko shiga gidajensu da wane ne. In har mutum zai iya tuna mutuwa, to zai ga cewa kai, amma ta yaya ma zai tsaya yana ta wahalar da kanshi, hatta wajen tsananta neman abin da yake halal din ma ya zama cewa bai huta. Wannan ma sai sasanta ma kansa ya ce kai, ya kamata in riƙa ba kaina hutu ta yadda yake zan samu hutu, in yi ibada, in yi kaza, in yi kaza, ta neman halal din ma kenan. Balle kuma ta hanyar me? Ta hanyar neman abin da ya san cewa tsantsar haramun ne. Saboda zai ga cewa in har tunanin nasa ya karantar da shi abu daidai, Zai fahimtar da shi cewa abin da duk ya nema kuma ya samu ta hanyar halas ɗin ma balle ta hanyar haram, zai tafi ya bar shi. Kuma idan ya tafi ya bar shi, ba nan ta tsaya ba, sai Allah maɗaukin sarki ya masa hisabi na naira da kwabo da ya tara, ina ya samu kuma ina ya kashe. Sai tunanin yaya zai iya amsa waɗannan tambayoyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan abin da ya sanya ya rufe ido ya je dunga saba ma Allah ta kowane hanya. Sannan da mutum zai tuna mutuwa, sai ya duba cikin mutanen da suka mutu waɗanda yake ya san su ko kuma yana da labarinsu, ya san akwai mutanen da duk abin da yake da shi na alfarma ta duniyar nan sun dama shi sun shanye. Idan abin da ya shafi dukiya ne, shi ba za ma iya ambatansa ba idan aka kwatanta da waɗannan mutanen. Idan mulki ne, ba za a iya ambata shi ba idan aka kwatanta da irin waɗannan mutanen. Amma mutanen nan dare ɗaya, lokaci ɗaya, ga shi kenan kamar an yi ruwan ɗauke, wane ya mutu, maganar kenan. Ka ji ana gaya ma wane ya mutu, ka ji cewa ka wani jikinka ya yi wani abin nan, zuciyanka ta wani buga, wane? To ya isa, wane ne shi? Shi wane ne? Saboda me? Ba maganar girman mulki ba ne, ba maganar girman kuɗi ne, magana ne na ajali. Kuma Allah ya sanya ma kowace al'umma kuma kowane mutum ajali. Saboda haka dan idan ya zo, ba maganar girma ko rashin girma ko talauci ko kuɗi ko mulki ko wane ne, ya tafi kuma maganar ta ƙare, sai dai fuskanci abin da ya riga ya shuka a duniyarsa. To da mutum zai tuna wannan, ya san cewa duk wata dama da yake da ita ta riga ta ƙare daga mutuwa, to wallahi sai mutum ya tsaya ya gyara ayyukansa kuma ya nisanci aikata duk abin da yake zunubi. Sai dai kash, yanayin zuciyar tamu da yanayin waɗanda muke gani muna sa su su ne abin koyin mu, kullum yana ƙara cusa mu cikin abin nan, cikin halaka. Domin me? Kai dai idan ka ga wani misali mai dukiya, ji kake kai ma kai ko ta halin gaga so kake ka zama kamar wani. Kamar dai waɗancan mutanen Ƙaruna da Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, lokacin da ya fita ta kecere ni ta abin nan ta takama, me suka ce? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Cewa yo kai can mu ba mu da rabo, da ma mun samu an ba mu irin abin da aka baiwa Ƙaruna na dukiya, lalle Ƙaruna yana da babban rabo. Su kuma mutanen kirki sai suka yi wailakum, kai can ku, irin wannan tunani naku mara kyau, thawabullahi khairul liman aman. Lada wanda Allah madaukin sarki yake bayarwa ga wanda suka yi imani shine mafi alkhairi, kuma babu wanda ke samun wannan sai mutane masu haƙuri. Yana daga cikin hanyoyin nisantar zunubi, idan ka duba ka ga yadda salihan bayi suke matuƙar nesa da aikata zunubi, bayan da fa Allah madaukin sarki ya riga ya tabbatar masu da cewa su ‘yan aljanna ne, su zaɓaɓɓu ne. Innahum laminal mustafain al akhyar, suna daga cikin waɗanda muka zaɓa, abin nan, zaɓaɓɓu a wurinmu. Kullan hadaina, dukkan su mun shirye da su. Wa kullan min salihin, dukkan su suna daga cikin salihai. Annabawa, kaga yadda annabawa suke fafutuka na roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare su daga aikata zunubi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a Bakara ke cewa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Me yake so? Ya nisanci aikata zunubi, sannan ya kusanci aikata da'a. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Idan irin waɗannan bayan waɗanda yake tabbas da nassi na Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukar darajarsu, Allah ya ba su aljanna. Idan har irin waɗannan bayan suna dagewa wajen matsanancin nisantar zunubi, ina gare ni, ina gare ka wanda ke ba wanda ya san matsayinsa. Kuma banda ma nisantar, har da ƙarin jajircewa wajen addu'a na cewa Allah maɗaukin sarki ya taimake su nisanci aikata laifuka. A tsari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su annabawa ba su yin kuskure, ba sa yin zunubi. To amma duk da haka na waɗannan bayan Allah sun dage wajen matuƙar nisantar aikata laifi, sa'an nan da matuƙar roƙon gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan ka dawo abin nan martaba irin na sahabbai, akwai sahabban da a lokaci ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace su guda 10, ya ce dukkan su ‘yan aljanna ne.
Ka duba yadda rayuwarsu take. Me suka yi? Sai suka ƙara nisanta kansu daga aikata laifuka, kuma ƙara kusantar aikata abubuwan da Allah madaukin sarki ya so. Sannan akwai ɗaiɗaiku wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar ma wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Ka duba yadda rayuwarsu take. Amma mu gabaki ɗaya babu wanda ya tabbatar maka cewa shi kai dan aljanna ne ko kuma an yafe maka zunuba, amma kuma tsayar da muke aikatawa Allah ka ya sani. Kaga da mutum zai haɗa irin waɗannan hanyoyi, to zai taimaka masa kullum ya riƙa taka ma kansa burki, cewa zai yiwu ma lokacin da yake aikata abu kaza ɗin na laifi, a lokacin nan Allah na iya zara shi. Ba kada wani alkawari tsakaninka da Ubangiji cewa sai lokaci kaza sannan Allah zai ɗauki ranka. Sai dai mutum ya ta aiki na da'a, ya ta roƙon gafarar Allah maɗaukin sarki, ya ta roƙon cewa Allah ya karɓi ransa yana cikakken musulmi mai imani wanda zai samu gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya nisantar da mu daga aikata zunubi, Allah ta'ala kuma ya kusantar da mu wajen aikata abubuwan da suke ayyuka ne na da'a da abin da za su zama mana yardarsa. Allah ta'ala kuma ya yaye mana abin da duk ke damu a wannan ƙasa da kuma dukkan ƙasashen musulmai. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.